Ƙasar Ukraine ta tarwatsa wani jirgin ruwa mallakin Iran, sannan kuma an tarwatsa wannan jirgin ruwan ne a ruwan Caspian Sea. Sannan kuma Caspian Sea wani ruwa ne da iya ƙasashe biyar ne suke iya shigan shi a duniya, saboda ruwan bai da wani hanyar shiga. Wannan ruwan shi ne ake ce mai Caspian Sea, sannan kuma ƙasashen da suke iya shiga wajen su ne ƙasashe kamar haka: akwai Kazakhstan, akwai Turkmenistan, akwai Azerbaijan, akwai Rasha, sai kuma Iran. Iya ƙasashen nan su ne suke iya shiga wannan ruwan. Sannan kuma Iran da Rasha suna amfani da ruwan wajen kaucewa takunkumin duniya, suna yin kasuwanci saboda suna da access da wannan ruwan. A gefe guda, wasu 'yan ƙungiyar ISWAP, wato Islamic State of West African Province, sun miƙa wuya wa sojojin Najeriya, sannan sun miƙa wuya tare da mashin ɗin hawansu da kuma bindiga ƙirar AK-47 da harsashai da magazine. A gefe guda kuma, kwana 2 kenan Amerika bata kai ma Iran hari ba, kuma Iran ta kai ma Amerika hari, musamman jiya, shekaran jiya da daddare, amma Amerika bata rama ba. Sannan jiya nan ma Amerika bata rama ba, wanda ya kawo tunanin cewa ƙasar Amerika fa ta depleting ɗin air defense ɗinta, ko kuma ta ƙarar da air defense ɗin da take da shi a Gabas ta Tsakiya, ko kuma air defense ɗin Gabas ta Tsakiyanta ya ƙare sosai. A gefe guda, an sake samun wani mummunan clashin tsakanin Falastinawa da kuma Isra'ilawa, wato a gefen West Bank, wanda kuma hakan ya raunata mutane da dama a yayin da Falastinawa suka tashi domin kare kansu. Waɗannan su ne abubuwan da za mu tattauna a yau. Mu fara da na farko. Ƙasar Ukraine ya tarwatsa wani jirgin ruwan Iran. Me ya haɗa Ukraine da Iran? Me ya sa Ukraine ya tarwatsa jirgin ruwan Iran? Sannan kuma a ina ne wannan jirgin ruwan aka tarwatsa shi? Iran dai ta daɗe tana taimaka ma ƙasar Rasha a yaƙin da ake yi da Iran, wanda kuma tun farko-farkon yaƙin kafin ya yi nisa Iran ta tura da jirage marasa matuƙi kamar irin su Shahed drone kenan. Sannan Ukraine, Rasha ta yi amfani da su sosai a Ukraine, wanda yake nuna da cewa tun a lokacin an fara samun tsamin alaƙar diflomasiya tsakanin Ukraine da Iran. A gefe guda, akwai takunkuma da Amerika ta sa ma Iran, wanda kuma hakan ya tabbatar da cewa Ukraine za ta ci gaba da amfani da takunkumin da aka sa ma Iran wajen targeting ɗin Iran. Sannan kuma a gefe guda, bayan an yi wannan hari, bayan Ukraine ta tarwatsa jirgin ruwan Iran, Iran ta fito ta condemning wannan abun, sannan kuma ta yi alawadai da shi. A yayin da Ukraine take cewa za ta ci gaba da sharing ma America intelligence da yake faruwa tsakanin intelligence, bayani na bayanan sirri tsakanin da yake faruwa tsakanin Iran da kuma Russia. Duk wani taimako da Rasha take ba Iran ko kuma taimakon da Iran take ba Rasha, ƙasar Ukraine za ta dinga sharing bayanan sirrin nan wa ƙasar America. Sannan kuma Rasha ita ma ɗin tana amfani da wannan Caspian Sea ɗin wajen kaucewa takunkumin America, saboda wannan Caspian Sea ɗin jiragen ruwan America ba za su iya shiga ba, saboda waje ne da yake kewaye da ƙasashe, babu hanyar shigan jirgin ruwa, kamar yadda aka ce ma ba wai sea ba ne, lake ne kawai, ba sea ba ne, amma dai ana kiran shi da Caspian Sea, saboda wajen bai da waje da jirgin ruwa zai iya shigan shi daga wata ƙasa. Iya ƙasashen da suke kewaye da shi ne. Kamar a misali a tsakiyan ƙwaryan gidanku ne a tona rami, a zuba ruwa, agwagi su dinga yawo a kai suna wasa a ciki. Haka wajen yake. Iya ƙasashen da suke da alaƙa, suke da border da ruwan, su ne suke iya shiga. Hakan ya sa America ba za ta iya enforcing wani doka a wannan ruwan ba, sai dai ƙasashen da suke wajen. Wannan kuma yake sa ruwan da yake wajen, Rasha da Iran suna iya exchanging abubuwa. Iran tana iya tura wa Rasha makami, haka Rasha ma tana iya tura ma Iran makami, sannan suna iya yin kasuwanci ta wannan ruwan. Sannan kuma a gefe guda, an yi kwana 2 cikakke ba tare da Amerika ta kai ma Iran hari ba, wanda kuma a shekaran jiya da daddare Iran ta kai ma Amerika hari, amma Amerika ba ta rama ba. Jiya da daddare ma an sake yin kwana na biyu Amerika ba ta kai hari ba. Sannan wannan ya taso da wani bayanan da ake tunanin cewa ƙasar Amerika fa ta depleting ɗin air defense ɗinta ko kuma missiles ɗin da take da shi a Gabas Tsakiya, ma'ana ta ƙarar da air defense ɗinta. Sai dai fa duk da babu hari, akwai abubuwan da aka lura da shi. Abin da aka lura da su su ne ƙarin aikace-aikacen jiragen sama na refueling tankers da kuma ƙarin aikace-aikacen bayanan sirri na Iran na America da kuma ƙarin jirage da ake kawo su daga Europe zuwa Gabas Tsakiya, wanda yake nuna cewa America maybe har yanzu dai tana shirya ma wani babban abu ko kuma tana shirya wa zaman lafiya, wanda har yanzu America bata fito ta yi wani bayani akan wannan abin da take shiryawa ba. Sannan wani ɗan jaridan New York Times ya tambayi Donald Trump, yake ce mai, ka ce za ka kai hari kan civilians bridges, wato abin da ya shafi gadojin da civilians ke amfani da shi a Iran. Wannan baka tunanin laifukan yaƙi ne? Buɗan bakin Donald Trump ya ce bari amsa wannan tambaya ba. To wannan yake nuna cewa maybe akwai wani abu da yake shiryawa ko dai menene, har yanzu ba mu sani ba. Sannan akwai ƙarin jiragen yaƙi da ake turawa ƙasar Isra'ila, wato jiragen yaƙi na Amerika, wanda kuma hakan yake nuna cewa idan dai wani abu zai taso nan gaba, akwai yiwuwan cewa zai iya tasowa ne daga ƙasar Isra'ila, wanda kuma ba mu san me ake shiryawa zuwa yanzu ba, sai dai kawai abin da muka gani. A gefe guda kuma a ƙasar Falastinu, wato Falastinawa da Isra'ila a West Bank, an samu mummunan clashing tsakanin Falastinawa da kuma 'yan kama guri zauna Isra'ilawa. Kasancewa kwanakin nan Isra'ilawan nan suna ci gaba da kai hare-hare, suna ɗaga Falastinawa daga wajensu, suna ƙona musu, suna ƙona wajejen da suke yin noma, filayen da suke yin noma da kuma abubuwan da suke cikin noma. Hakan ya sa a kwanakin nan isa Falastinawa suke tasowa suke kare kansu. Sannan kuma Isra'ila ta sanar da wani gagarumin kamfen da ta kaddamar a West Bank, wato yankin da Falastinawa suke rayuwa amma wanda Isra'ila ta mamaye. Sannan a wannan gagarumin kamfen ɗin da Isra'ila ta kaddamar, ta yi arresting ɗin Falastinawa mutane 70, ta kama su a wannan harin. Wannan mutane 70 ɗin nan ba sa ba sai sun ƙare ƙarshen rayuwansu a tsare, wanda kuma wannan abun ba ƙaramin mummunan abu ba ne da tauye haƙƙin ɗan adam. A gefe guda, a rikicin da yake sake tsamari tsakanin Boko Haram, ISWAP da kuma sojojin Najeriya, an samu mayaƙan ISWAP da suka miƙa wuya. Sannan kuma yacce sojojin Najeriya suka sanar, waɗannan mayaƙan ISWAP ɗin suna da alaƙa da abin da ya shafi tattalin arziki na ISWAP, abin da ya shafi shiga da fice na kuɗi a ISWAP. Sannan kuma sun miƙa wuya ne a Borno, a jihar Borno, wanda kuma sun miƙa wuya ne a wani post, wato na sojojin Najeriya. Wannan yake ƙara nunar da tasirin kamar program ɗin da Najeriya take yi na rehabilitation na waɗanda suka miƙa wuya ba tare da wani abu ba, ba tare da an tirsasa musu ba. Sannan kuma a gefe guda, mutane da dama sojojin Najeriya sun rawaito cewa sun miƙa wuyansu a cikin satinnin nan da muke ciki, ƙasa da wata ɗaya. Mutane da dama sun miƙa wuya, wanda yake sake nunar da jajircewar sojojin Najeriya wajen tabbatarwa da cewa 'yan Boko Haram ko kuma 'yan ta'adda sun ajiye makami, sun rungumi zaman lafiya. Wannan dai shine abin da yake faruwa a duniya, manya-manyan labaran da suke da alaƙa da tsaro a duniya a waɗannan kwanakin, ko kuma in ce a tsakanin jiya da yau. A huta lafiya.